To, ɗan daga ɗaya mu gani. Arziki mu ga. To, lamarin naki kuwa ya ne? To, kai, wannan yarinya tsayuwar da ta yi tsayuwar mashi ta idan ta fita ki tsayuwar.
Malam, ko shine sakwana bi bana jin daɗin jikina, sai ta jin kaina wani iri.
Daman ya za a yi ki ji daɗi? An miki makaru, an jefe ki da bulo inci 9, an danne miki kai.
Bacci ma bana iyawa wallahi.
Na fahimci haka. Na ake da bacci sai dai in an cire miki wannan makarin.
To malam, yanzu ya za mu yi?
Yanzu abin da za a yi, mu ma tashi rinduna za mu yi na aljani. Rinduna guda.
Shikenan.
Sha sha sha. Za mu tashi rinduna guda na aljani. Ya su je in ma rikico da wannan rimin za su yi, in ma karye shi za su yi, in hawa za su yi, lallai su ɗauko wannan jallan.
Ni dai duk wanda za a yi dai a gani a domin a kaina to malam ba matsala.
Kakki damu, kakki damu, kakki damu. Ki dai yanzu za ki ba da kuɗi jaka 100.
Mhm.
Kuma za a kwana 4 ana aikin. Za ki kawo soyayyun kaji yau da magarba. Kin ji ko?
Ina mhm.
Guda 4. Kin ga kwana 4 kenan, duk kwana ɗaya guda ɗaya.
Malam, to me lafi ko in ka maka kajin ka yanka da kanka ka soya.
In kika kawo mana zakaru nan masu rai, wani aljani ya je ya shiga jikin wani, ya je zakara zakara tsaya bakin ƙofar gida, mutum yana zuwa yana tsakura mutum yana cinyewa.
Eh?
Wa za zuwa kama?
Haka ne kamar to kai haƙuri, insha Allah zan kawo.
Yawwa, ni ba mace ne da ni ba, haka nake san taran tantan.
Insha Allah to zan kawo insha Allah.
Yawwa, to madalla.
To malam, sai ka ji ni.
To amma za ki ba da jaka 100 yanzu.
Ai malam, gaskiya wallahi yanzu kan ban fito da shiri ba. Amma insha Allah magariba, ana magariba zan kawo maka shi insha Allah.
Yanzu ko na Faransa baki zo da shi ba kuɗin?
Wallahi malam, gaskiya kwata kwata ba ni da kuɗi yanzu kan.
To ba komai, ba komai.
To malam.
Eh, a zo da almuru da magarba fahi. Eh, sai a kawo.
Insha Allah malam.
A sauka lafiya, sauka lafiya.
Yau malam, sai ka ji ni. Yau.
Sanda zuwa.
Yawwa Hadiza.
Na'am.
Ba ta shara ba? Ina ba ta ji kuma ta yi.
Tana cikin ɗaki.
To kira mun ita. Shi ba gani kenan a cikin ɗaki kaɗai. Ya hayya ƙayyimu. Hadiza na gani a gida. Hadiza, lafiya ba a je makaranta ba?
Ni baba na daina zuwa kwata-kwata.
Kamar yaya kin daina zuwa?
Wai yara ke tsokanan ta wai raƙuma a cikin 'yan tsaki, shi yasa yau ta ce ba za ta ba.
Yara. Ani ban gane wannan maganar yara ke tsokana ta. To malaman ne ke tsokana ki ko yara?
Duk ta fi su girma.
Yara ne, duk fa ƙannena ne a makarantar.
To kuma shikenan haka ake rayuwa ma? Za a zauna babu karatu ne, Hadiza? Ai ba zai yiwu ba. Yawwa, ki yi haƙuri kin ji ko? Kar ki damu, ni da nake neman ma an canja miki makaranta.
Ta je 'yar gata.
Kafin Allah Ubangiji ya kawo lokacin da zan aurar da ke. Ai aure lokaci ne. Kuma girman ki ni ba firgita ne yake ba, ba don koyi ba na san dai lokaci ne.
Gaskiya lokaci ne.
Yawwa, saboda haka ki yi haƙuri kin ji ko Hadiza? Da kuma mu kulli in duba kajin nan gani, ke kuma ki tafi ki ta jibga bacci.
Na san dole za ki mamaki. To amma ni tun kafin na zo wajenki in nuna miki cewa ina son ki.
Na ɗan babban matakan da ya kamata in bi. Tun na tabbatar da mutuniyar arziki ce ki. Don ta ƙarƙashin ƙasa na nemi halayenki kafin na zo kan mahaifinki. Sannan kuma Allah ya sa na zo na ga mahaifinki dattijo ne. Kuma ya bani dama ya ce in nemi amincewarki, wanda kuma na tabbatar ba za a bani kunya ba.
Allah sarki. Ai tun kafin ka zo, an riga an mun bayani a gida. Za ka zo mu daidaita. Kuma insha Allah in dai ni dai ta ɓangare na ne, baka da wani matsala. Na amince, na ba da goyon baya.
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya sanya alkhairi.
Amin.
Kuma Allah Ubangiji ya sa abin da za mu gani.
Amin, Malama Maryam. Amma wannan magana fa ni kin sa yau ban san irin kwanciyar da zan ba wallahi ta farin ciki. Saboda duk duniya ni a yanzu dai wannan maganar da kika fito min da ita, ni dai ina jin a bar dai kaza cikin gashinta.
Ai kar ka ji damuwa.
Kuma ni ma abin da zan miki albishir da shi, gaskiya bana so a ɗau wani tsawon lokaci.
Wallahi ba komai, tunda ka riga ka je gurin iyaye kam.
To.
Ai magana ya riga ya ƙare. Kuma dama duk mutumin da yake neman aure, in dai aure ne kake nema na gaskiya, to kafin ka je gurin yarinya ka fara zuwa gurin iyayenta. Kuma kai kam tunda ka riga ka biyo hanya da mataki da addinin musulunci ya ce a nemi aure, to ni babu wani matsala a gurina. Na ba da goyon baya 100% tunda iyayena suka ce sun yarda, ni ma na aminta. Duk abin da suke so ni ma shi nake so, farin cikin su farin ciki na. Saboda haka insha Allah na maka alƙawari in dai abin nan ya tabbata za mu zauna lafiya in Allah ya yarda.
Alhamdulillah. Sai dai abu na biyu, ba zan ɓoye miki ba. Kin ga ina da aure gaskiya. Amma ban san ra'ayinki kuma akan wannan ba.
Allah sarki. Wallahi babu komai. Ai ni ba ni da damuwa. A yanzu ma wannan zamanin ai abin da na ji ana faɗa, masu aure su ne masu riƙon mata.
Gaskiya ne.
Lafiya kalau. Lafiya lau.
Barka da maka.
Masha Allah madalla.
Ya ɗalibai? A'a. Ai je gida sai tare gidan an sa kwaɗo an kulle. To sai da ce to ina jin malam ko ya dan fita unguwa ne.
Eh, ai mun je wurin saukar karatu ne. Shine abin da ya faru.
Zuwa ne in nemi wata dan taimako.
Ah, to ai na da kyau. Daman ku yara ai ku ne shashashai da ba ku san darajar malamai ba. Amma iyayenku ai sun san darajar malamai. Kuma sun san yadda suke ɗaukan malamai iyayenku. Ƙwarai kuwa. Dan yanzu babu abin da mahaifinka zai yi bai zo ya ce a masa addu'a ba.
Jibi in Allah ya da za mu fara to ne ku ba shi so in zo ai mun addu'a malam, ai mun addu'a so da ke in zama na fi kowa maki.
To zo nan babu matsala. Insha Allah za mu raba daren yau. Jarabawa yadda kake so haka zaka ci. Malamin ma sai kaka da shi saboda ci. Ƙwarai kuwa.
Allah ya sa malam. Allah ya sa malam.
Yanzu sai a ɗan tani 5,000 wacce za a ba da abin sadaka.
Akan kallon in zaka wallahi bani ko kwandala a jikina. Babu ko fitika. Yanzu ba zuwa ne bayan kai min wannan taimakon na kai min addu'a, to kuma zuwa ne kai min wannan taimakon. Ka biya min kuɗin da zan je in biya su makarantar, saboda ka san makaranta sai ka biya kuɗi tukunna zaka zauna ka jarabawa.
Kai da Allah dakata. Sha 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 kawai. Kai Allah ya taimake ka ma da Allah ya yi mutum automatic. Da mutum da batira yake aiki da tunan uban ka ya kore ka. Saboda zaka dinga cin batir kafin ka faɗi magana sai ka daɗe. Wa zai zo malami ƙaho ne? Ni ƙaho ne ni? Ba zan ci ba, ba zan sha ba? Zan kwana ina maka addu'a? Sha sha sha. Kai idan za ka ba da kuɗi ka bayar, in ba za ka bayar ba. Ai ku ne yara, yaran shashashan yara. In kun dawo daga makaranta ku ajiye littattafanku. Eh, ku ne gidan bal, ku ne kallon bal, ku ne langa, ku ne tamola.
In duk bana wannan.
Kai kai kai, bana taimako. Taimako kake so? In kana da kanwa koya ka turo ta. Kai tafi daga cikin shashasha.
Malam dan Allah
Kai da kuta. Haba.
Dama tun ɗazu nake jira ka dawo mai gida.
To.
Ba don kuma ba saboda in baka haƙuri akan abin da nake maka.
Ka yafe mini, in Allah yadda ba haka ba za ta sake faruwa ba. In Allah yadda daga yau na gyara halina.
Allah na tuba, ni daman abin me kike min a gidan nan? Ni ba abin da kika yi min. Abin da kika yi min. Ai ke ce yake ganin kamar da wani abu, amma ni ba komai a zuciyata wallahi.
Na gode.
Wallahi ba komai.
Na gode.
Wallahi. Uwar gida.
Da haka ba za ta sake faruwa ba.
Uwar gida ran gida. To yau me aka yi mana a gidan?
Abinci na dafa maka. Mai daɗi. Sannan kuma ina so don Allah ka janye maganan auren nan.
Eh?
Zaman mu mu biyu.
A nan gidan? To ainihin baki manta ba uwar gida, bakin alƙalami ai ya riga ya bushe. Dan na kai kuɗi, na kai kayan lefe, na tura iyaye na, an yi magana gemu da gemu, in zo in ce na janye lokaci guda. Ai ban yi. Sai mu zama ƙananan mutane ai. Ai sai mu zama ƙananan mutane. Ba mai adalci ba wallahi. Ba zai yiwu ba.
Dan ina baka haƙuri mai gida? Dan ina baka haƙuri kake faɗa min wannan zancen?
Ya ba zan gaya miki ba.
Ba za ka haƙura ba? To wallahi in dai ka yadda ka kawo ta a gidan nan, wallahi ba za ka ƙara ganin kwanciyar hankali a gidan nan ba. Tashin hankali wallahi ka riƙa ganin shi kenan ninkin ba ninkin, haka za ka riƙa ganin shi.
To kin sa wani abu a zuciyarki kenan.
Eh.
Eh, akwai wani abu daman can tun ma kafin magana aure akwai wani abu.
Eh, na faɗa, na faɗa. To na faɗa kuma kai ka gani, kuma kai ka gani, ni da ita, ni da kai. Shege ka fasa. Bismillah.
Kake faɗa haka. Ai shi namiji da yake gani, shi aure da yake gani, cewa aka yi ka yi huɗu, ka fara da biyu, ka yi na uku, ka yi na huɗu. Idan ba za ka yi adalci ba, sai ka yi guda ɗaya.
Ai ba za ka iya adalcin ba, dan dama za a yi ne dan a ci min mutunci. Na san ba komai yasa ka yi auren nan ba, illa dan ka ci min mutunci. To wallahi baka isa ba, baka isa ba, kuma ka rinka ganin tashin hankali a gidan nan. Ba za ka ƙara ganin kwanciyar hankali ba wallahi tallahi in dai ni ce.
Kan me?
Kuma ka yi aure ko? To ka yi mu gani, ai muna nan. Ka yi auren mu gani, ka dai.
Wai wai wai, ki ƙara haƙuri. Wata ba gidajiya ce. Wai ki wanke allo, ki sun koyar da kan allon kan da ake riƙewa, ki sun koyar da shi ƙasa. Ki wanke rubutu ki sha. Wai sai an gwada miki. Haba, me ake da gidajen mata irin wannan? Haba, komai sai an gwada muku?
Haka abin yake malam.
Ya da me ake tafiya?
To malam sai ka duba, kai zaka gani da kanka.
Ko? Me kika gani a nan?
Zane na gani.
Ai sai dai ki ga zana. Sauran zancen daman sai ni. To abin da wannan zane yake cewa, kamar yadda kika faɗi zane. Zane yana nuna fa cewar lalle kina cikin matsala.
Tashin hankali kuma?
Ƙwarai kuwa. Kuma babba gagaruma ɗinɗimemiya gingimemiya babba sosai. Wannan yarinya da ta dage za ta shigo cikin wannan gida naki. To fa 'yar bala'i ce, domin a tsaye take cak da kafarta kuma sai ta shigo. Kuma babban haɗarin da take da shi kin san wani iri ne? Ita ma ici, ke kuma nari ce. Tsakanin ruwa da wuta idan suka haɗu wa yake kashe wani?
Ruwa mana malam.
To haka za ta kashe ki, ko dai ki bar duniya ko ki bar gidan.
Tab, ai ko ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ko?
Tab. Malam me kake gani kamar za a yi?
Akwai yadda za a yi. Idan ba kya son ta shigo gidan, ko kuma in ta shigo ta kasa komai.
Ni kwata-kwata ba ma na so ta zo, ba ma na so ta shigo gidan.
Abin da za a yi shine bari mu gani. 2 cikin 3 5, 5 ga 9 14, 14 a kwashe 4 10. Matsalar ki a cikin gidan 10 kike. Shi kuma gidan 10 haɗari ne. Ba na wasa ba. Kin ga da 10 da 7 da 5 da 4 matsala ne. Kin ji ko?
Ina jin kamar.
Abin da za a yi, a yi ƙoƙari a samo fatar jaɓa. Ƙwarai kuwa. Sai mu haɗa turare da shi, sai mu baki. Ki dai ƙoƙarin da zaki riƙa yi mana shine duk lokacin da mai gidanki zai fita, ki ƙoƙari ki same shi ki dan bashi peace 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 peace, ki dan faffisa mar. Yawa! To idan dai mace ce mai ɗaura zani da hannun hagu, kai har da mai hannun daman ma ba mu cire mata ba.
In ya doshe ta ta dinga wajin warin jaba a jikinsa, sai i riƙa yin warin jaba, ba za ta iya tsayawa da shi ba.
Ai ko an gama, malam.
Ko?
Zan nemo ko kuwa in ba da kuɗin a samu aje ka ba wanda ya saba.
Eh to, in ba za ki iya kawo ba, ko wani jairin yaro nan dan makotanmu yana ƙoƙarin kamowa. Amma Eh, dan wayo nake mar, dan nuna mar ba komai, wani dan abu ne dan kaɗan, sai a bashi yar 8,000.
Sai a ba da kuɗin. A bashi sai ya Sai ya nemi.
Ai kai ki damu. Wannan zance an gama shi, kuma ba za a sake irinsa ba in dai a duniya ne baka mace mijinki. To nan.
10,000.
To 10,000.
Da na turaren ba.
8,000 na jaba, 2,000 na turare. Shi kuma malam da jama'a sai su dan bashi ko?
Abin sadaka.
Eh, abin sadaka, to ba matsala.
Na dawo in Allah ya yarda.
To ai kin ga wannan bishiyar da kike gani, jama'ar da suke kanta inda za su yi fushi su bar gidan nan su tafi bayan gari su kafa, to har da hakimi za a samar saboda yawan su.
Allah.
A ai ke ma ya kamata wata ran ki zo gidan nan, ki zo ki raba dare ki ga yadda yake, in ta kama ki kwana ki kwana ki ga yadda bishiyar nan take kyalli in dare yayi.
Ba matsala kaka ji.
Ta ko ina girki ake akai.
Ban da matsala akan wannan. Ka san mai gidana ba ma zama yake ba.
Ko?
Yana zuwa wurin aiki kuma yana dan kwana, yana daɗewa. Daga ya sati 2 ya dawo ya kwana 2, wani lokacin in yayi wata ɗaya, in ya zo baya wuce sati ɗaya.
Allah.
Yake tafiya. Ka gani ina da lokaci, duk lokacin da wannan zamu yi waya sai in zo.
Wai wai, kin ga ko kika zo gidan nan, ni fa a jelan maciji ce ni. Ba a taka ni ban waiga ba, waigai na kuma ba kyau.
Allah.
Ai in ba a mutu ba za a sha wuya.
Allah ma.
Ka ji ko labarin yan nan gidan an kusa bikinta?
Naji. Ya gaya mu. Sati 2 ko?
Wallahi.
To fa.
Allah ya kawo na ƴar mu.
Ai yake ce, ni na bar miki fa. Yawwa. Ina yar taki take?
Tana ɗaki.
Rata.
Hadiza! Hadiza! Hadiza!
Na'am.
Zo, yar gatan baba.
Yar gatan baba kai.
Yar gatan baba ce.
Yar gatan baba ce kafin
Nan da dawo.
Malama Hadiza. An ɗan yi wanka ne?
Eh wallahi.
Yar gatan baba.
To ai yayi, ga nan an yi fes ai. Yayi kyau. Hadiza, tambayar ki zan yi. Hadiza, wai a cikin samarin ki da suke zuwa nan har yanzu baki fidda ko ɗaya ba ne?
Ka san halin samarin nan zamani ba su da tabbas, sai addu'a.
Ina wannan yaron da yake zuwa da wanda ta gaya min yana zuwa?
To abun ne sai addu'a, tun da aka yi magana nan da shi har yau shiru.
Hadiza, abin da sa kika jinne miki wannan magana. In fa baki fidda miji ba, za fa ki gane miki miji ne. Domin ni ina da wayan da zan baki din in na gani kin ki.
To ni ba za a yi haka da ni ba. Ni fa duk abin da zai takura mata ba so.
To zan bar ta a gaba na ta girma ne haka muna
Duk ga su nan wayanda suka fita girma, so kake kai mata abin da za ta tafi ta da mana.
Tashi je ki Hadiza. Allah shi miki albarka. Amma kina ji na ko? Ki yi ƙoƙari ki fidda miji.
Za mu yi magana da ita.
Ni ma zan ta
Ni ba na son abin da za ka bata mata rai, je kin ji.
Ni ma ba na son ran ta ya ɓaci ai.
Je ki.
Ba ke kaɗai wacce kike son ran ta ba ki san a'a a'a. To. Kina ji.
Bandashe. Zo. Nawa nawa bandashen?
₦20.
Guda ɗaya? To guda nawa ce a ciki?
Gashi nan da yawa.
Za ta kai 30?
Eh, za ta kai.
To nawa za ki mai ragi?
Kai, an hana ni a gida.
Ba ragi? To idan zan miki juye ba?
Juye.
Ma'ana in zan saye duka.
An hana ni.
To idan aka miki ƙari ba ana ki karɓa ba ko? Yawwa, ni na san ba ana ki karɓar ƙari ba, amma an hana ki karɓar ragi ko? Eh, yayi daidai wannan. To irin ki damu muke nema. To yanzu abin da za a yi, zan siye duka. Shiga daga cikin nan gida. Za ki ga eh akwai wasu, ai kuliya tana ci ko?
Mene kuliya?
Mage. Tana ci?
Eh.
Yawwa. To ki je akwai kuliyoyi suna nan maguna. Ki yayyaga musu, zan zo in baki kuɗi. Sai a ƙara miki 1000. Yawwa yar banɗaki.
Subhanallah. Yarinya! Mage na ba ta cizo. Ah, mage ta tsora mutum, ta tsora ta yarinya haka? Da ganin mage ta yi doro, ta ce yaw yaw. Shikenan sai ki fita da gudu. Kai, wannan ai sai ki tona, sai ki kawo tonan asiri a riƙa cewa ma ni wani abu ne daban. Shikenan. Kai, almajiri, zo nan. Ungo, ba wa almajiran ba malamin ku. Maza a raba, in an gama kamun roban nan. Subhanallah. Wannan yarinya, Allah ya sauke, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye tonan asiri. Ta ta mun baki fa.
Ai dole in fasa maka baki, dole kuma sai ka biya kuɗin nan. Wallahi sai ka biya.
Duba ga haƙuri nan.
Wallahi sai ka biya. Kaji na ce wallahi. Kuma saboda yanzu kai kana tunanin irin yaran nan ne da ka sani, irin wanda ba su ta kyakkyawar tarbiyya ba ko? To wallahi sai ka biya. Wallahi sai ka biya. Allah sai ka biya.
Yawa.
A sha, a sha.
Yawa, Malam Isa.
Ya haƙuri, cika shi.
A'a, baka sa abin da ya dan ba.
Daure, daure, cika shi. Kash. Ban ji daɗi ba. Wallahi ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba wallahi. Kana ji na?
Ina jin.
Me zai baka?
A'a, ka san yadda aka Ai, ka bar ni in yi magana.
Sharri ne. Sharri ne kawai. A'a, kai haƙuri. Sharri ne.
To ka kayar dai bai da gaskiya kenan.
A'a.
Wannan ni na san wannan.
Mage ce fa ta tsorata yarinya.
Ai kai ba abin da ba za ka faɗa ba.
Wallahi ba mage bace ba shi.
Kaga. Do Allah, do Annabi kai haƙuri. Da farko kenan.
Yawa.
Akar makallahu, wannan tsarin da ka ɗauka wallahi ba ƙofa ce mai bullewa ba. Na yi maka nasihan nan da safe, na yi maka nasihan nan da yamma. Haba ba. Manyan mutane suna zuwa ƙofar gidanka, maƙotanka duk suna kallon ka, duk a kasa fahimtar ka. Yanzu wannan da kake yi shine kake ganin yayi da kallon bakinka da jini ba. Ba gani yaro kankani dan cikinka ko jikanka izo idan ga naushin bakinka abba fiyarata. To wallahi kaɗan ka gani. Wallahi in baka ji tsoron Allah ka bar abin da kake yi ba, wallahi wata rana a nan za ka yi mamaki.
A'a, kakka mun baki.
To ai babba baki zan maka ba.
Eh, haƙuri.
Hanyar da ka ɗauko ce.
Yanzu dai sallami wannan yaron ya tafi.
Kai yanzu na ji duk bayanin da kuke yi. Ni kaga makoci na ne. Ka yi haƙuri da Allah, ka zo ni guri na komai ka karɓi da robar da kuɗin da takalmin nata.
Shikenan.
Kaga gidana nan. Yau wata gobe insha Allah.
Duba ga haƙuri na nan.
Wannan ya fi cire, gashi nan ya cire.
Babu?
Babu. Yanzu ni bayanin da nake maka, yanzu wannan tsarin da ka ɗauka na lalata 'ya'yan mutane, kai a gurin ka daidai ne?
Ni?
Na fa sani.
Alhaji?
Na fa sani. Na fa sani.
To amma
Ka manta baya? Ka manta me na fa na gaya maka ɗazu?
Ai komai kowane mutum da gani akwai yadda ake jarabarsa.
To.
Eh, kai min addu'a.
Kai kuma irin taka jaraba kenan.
Eh, kai min addu'a, kai haƙuri.
Allah ya shirya ka.
Na gode, Allah ya saka da.
Allah ya shirye ka.
Allah ya baka lada.
Allah ya shirye ka.
In an jima ka zo ka karɓi rubutu sai Allah ko na haula ce.
Allah ya shirye. A'a, Ni ba rubutu nake buƙata ba.
Eh.
Ni buƙata ta ka fito da botikin da takalmin da kuɗin 'yar mutane ka bani in ba su kayan.